Yanzu lokaci ne da za mu kawo muku labarai a taƙaice daga nan Ƙadiriya Rediyo Najeriya da ke gurbinta na intanet www.kadiriyaradio.com. Hakanan za ku iya bin mu ta shafinmu na Facebook Ƙadiriya Rediyo Najeriya. A yau 27 ga watan Janairun shekarar 2025, bankuna suna fuskantar yiwuwar katsewar sabis na USSD saboda bashin da suke bin kamfanonin sadarwa, wanda bankunan sun haɗa da Fidelity Bank, First Bank, FCMB, Jaiz da Polaris Bank. Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC ta ba da umarnin cewa idan bankunan ba su biya bashin ba, za a iya katse musu sabis na USSD daga yau. A wani labarin kuma, ƙungiyar SERAP ta maka gwamnatin tarayya da NCC a kotu kan ƙarin kashi 50 na farashin sabis da sadarwa. SERAP tana neman kotu ta ayyana cewa wannan ƙarin ya saɓa wa kundin tsarin mulki da tauye 'yancin 'yan ƙasa na faɗin albarkacin baki, wanda lamuran suna iya shafar masu amfani da sabis ɗin banki ta hanyar USSD da kuma masu amfani da sabis ɗin sadarwa a Najeriya. Ana fargabar zanga-zanga za ta iya ɓarkewa a sassan Najeriya biyo bayan amincewa da Hukumar Kula da Harkokin Sadarwa ta Najeriya NCC ta yi na ƙarin kuɗin kiran waya da data na kaso 50 cikin 100. Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC ta amince da kamfanonin sadarwa na MTN, Airtel da Glo da 9 Mobile su ƙara kuɗin kiran waya da data ne bayan an kai ruwa rana, inda kafin haka suka ce suna buƙatar ƙara kaso 100 cikin 100, amma daga baya aka daidaita a kan kaso 50. Kamfanonin sun ce sun yi ƙarin ne saboda tsadar abubuwa a Najeriya da ke karyewa daga naira da matsin tattalin arziki a ƙasa. Rahotanni na cewa da zarar ƙarin ya fara aiki a Najeriya, za a fara biyan Naira 16 zuwa Naira 18 a duk minti ɗaya na kiran waya maimakon Naira 11 da ake biya a baya, sai kuma Naira 6 da 'yan Najeriya za su iya ringa biya na SIM maimakon Naira 3 da ake biya a baya. Sai kuma Naira 431 duk giga ɗaya na data za a ringa biya maimakon Naira 350. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci Hukumar Road Safety da Hukumar Kula da Dokokin Hanya da ɗaukan matakan kariya na haɗura da fashewar tankunan mai a ƙasar, kamar yadda jarida ta rawaito. Ana yawan samun haɗurrukan fashewar tankar mai a sassa daban-daban na Najeriya, lamarin da ke haddasa mutuwar mutane da yawa, wasu kuma su jikkata da dama, baya ga salwantar dukiya da rayuka. Ko a ranar Lahadi ƙarshen makon wannan watan wata tankar mai ta fashe da ke inda Hukumar Kiyaye Haɗura ta Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 18 da jikkata wasu da dama. An danganta yawan hatsarin motocin a Najeriya kan tuƙin ganganci da gudu fiye da kima da direbobi ke yi da rashin da gudu da direbobi suke yi. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kira ga rundunar 'yan sandan Najeriya da su dinga amfani da ƙwarewa da kaucewa bayan iya baya iya tada hankali ga yayi da guda da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kira ga rundunar 'yan sandan Najeriya su ringa amfani da ƙwarewa da kaucewa bayanan da ka iya tada hankali, musamman a jihar Kano. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Hakan na iya zuwa ne bayan damuwar da aka nuna kan sanarwar 'yan ta'adda da ke jihar Kano na yiwuwar za su iya kai hari a bikin Maulidin da mabiya ɗariƙar Tijjaniya suke gudanarwa a duk shekara da ake shirya shi a filin wasa na Sani Abacha da ke jihar Kano. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a shafinsa na X, inda ya ƙara da cewa inda ya ƙara da taya mabiya ɗariƙar Tijjaniya da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kan nasarar yin taron Maulidi lami lafiya. To a nan muka kawo muku ƙarshen takaitattun labarai daga nan Ƙadiriya Rediyo Najeriya da ke gurbinta na intanet www.kadiriyaradio.com. Hakanan za ku iya bin mu ta shafinmu na Facebook Ƙadiriya, wato Ƙadiriya Rediyo Najeriya. Ni Amina Sabo Taro nake cewa mu huta lafiya.